Ya zama wajibi kuma dole akan duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya dinga tuna duk daren daɗewa da su haɗu da Allah. Duk daren daɗewa akwai ran da za ku haɗu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani ɗaya daga cikinku, ba wani mutum ɗaya a cikinku face zai tsaya a gaban Allah, Ubangiji ya yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama tsakanin shi da Allah. Idan wani abu Ubangiji ya umarce ka kai ba ka yi ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa ya ce kai ba ka yi ba. Idan wani abu ya ce ka bari ba ka bari ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa ya ce ka bari ba ka bari ba.
Wato mutanen ƙasan wato jamhuriyar Nijar. Akarami zai ziyarce ku cikin yarda Allah. Jamhuriyar Nijar, wato Yanami, Yaman, Yamai, Yamai, Yanami, insha Allahu Rabbi. Kuma Akarami zai kasance a cikin wannan gari insha Allahu Rabbi tun daga ranar 20 ga wata insha Allahu har 28 zuwa da 9 ga wata. So bidiyon nan naku ne. So in Allah ya da, ga wanda yake son ya tattauna da mu akan wasu al'amura, to yana iya ziyartar mu a inda za mu faɗi a inda za mu sauka cikin yarda Allah. Wato infection, abin da ya shafi wato gloria, sanyi kenan, abin da ya shafi wato basir, wato na ƙarfin maza, na ƙara ni'iman mace, to za mu ɗan riƙo muku a aljihu ba yawa. A inda za mu sauka shine wata unguwa da ake ce mata Lazare. Lazare za mu sauka insha Allahu, gidan Alhaji Kyauta. Gidan Alhaji Kyauta. Kusa da masallaci, gidan yana kallon masallaci. Lazare, gidan Alhaji Kyauta. Ga kuma wanda za su kira mu a ƙasar Nijar ɗin domin ƙarin bayani ko kuma suna so su zo wajenmu, to ga lambar wayar da za a tuntuɓe mu shine 81 wato 23 wato 54 wato 26. To mutanen da suke cikin Nijar, ga lambar da za su tuntuɓe mu da ita.
Wajibi ne akan duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya kau da kai ga dukkan abin da ya sha gaban addini. Ya zama al'amari na farko a rayuwarka addininka. Matsalar ita ce, ita duniya tana da iyaka. Idan daɗi ne yana da iyaka, in rashin daɗi ne yana da iyaka, amma ita lahira ba ta da iyaka. Ita lahira ba ta da iyaka. Manufar da ta sa Ubangiji ya ajiye mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini. Manufar da ta sa Ubangiji ya share duniya, ya shirya duniya, ya sa mu a bayan ƙasa shine don mu yi addini, don mu bauta ma Allah. Wannan ita ce manufa ta farko da ya sa ka ganka kana zirga-zirga a Najeriya. Duk abin da kake yi a duniya ba don wannan abun Allah ya yi ka ba. Kar ka dinga manta dalilin da ya kawo ka. Kar wani abu ya sha kanka a rayuwa har ka manta dalilin da ya sa ka wayi gari a tsakanin iyalanka, ka wayi gari a tsakanin 'yan uwanka, ka wayi gari a cikin garinku ko a cikin ƙasarku, ko ka wayi gari a cikin duniya. Duk lokacin da wani abu ya ɗauke hankalinka gabarin wannan manufar, to ka rafkana. Tarko mafi haɗari da shaiɗan ke jefa ma ɗan adam ya kama shi ya mishi mummunan barna shine rafkanar da shi. In zan baku misali, kamar ɗalibi ne da yake karatu a wata jami'a. Wannan ɗalibin sai aka samu ya iya ƙwallo sosai a jami'ar. In jami'ar za ta yi ƙwallon, shi yake ci mata ƙwallo. Amma kar ku manta, wannan ƙwallo da yake a jami'a ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan ya faɗi a jarrabawa, cin musu ƙwallo a jami'a ba zai sa jami'a ta bar shi ba, domin abin da yake yin ba shi ya kawo shi jami'a ba. Idan kuma Ya ci jarrabawansa da kyau, ko baya ƙwallo a makarantar jami'a za ta yi maraba da shi. Duk abin da ka yi a duniya, duk abin da kake a duniya, in baka ci addini ba, wallahi da ka yi nadama. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kadaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ba ni buƙatar wani arziki ko ciyarwa ko tallafi daga wajensu. Ma'ana Allah ya ce ni ba ni buƙatar komai a wajen ɗan adam, kuma ba ni buƙatar komai a wajen aljan. Allah me kake buƙata abun ɗan adam? Ya ce ya tsaya ya bauta mini. Bautan Allah shine addini. Wannan addini shine mafi tsadar abin da Allah ya ba wa ɗan adam. Mafi tsadar abin da Allah ya ba wa mutum shine addini. Shine addini. Ka tsaya ka yi addini. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa, ka yi kai kawo a kan shi, ba laifi ba ne. Amma kar wannan abun ya sa ka yi watsi da addini. Ka kwana kana tashi da sanin cewa ga manufar da ta sa Allah ya ƙera ka. Ya ƙera ka ne don ka tsaya ka yi addini. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Babban bashi da Allah ke bin kowa? Yace Allah da manzon shi su ne mafiya sani, ni ban sani ba. Fakala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah a cikin bautar, kar su yi tarayya da shi da komai. Abu biyu. Abu na farko, bauta ma Allah. Abu na biyu, kadaita Allah da bauta. Duk annabi ko manzo da Allah ya tayar a duniya, wannan saƙon yake bashi ya je ya gaya ma al'ummarsa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Allah ya ce duk wata al'umma da ta taɓa taka bayan ƙasa, Allah ya ce mun tada manzo a cikinta. In muka aiki manzon, Allah ya ce mukan tura shi ne ya gaya ma al'ummarsa, ku tsaya ku bauta ma Allah, ku sake duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah.